A matsayina na mai ba gwamna shawara akan bunƙasa ci gaban rayuwar ɗan adam, kusan aikin ofishinku akwai inda ya haɗu da aikin ofishi nawa. Domin duk wani abu da zai kawo ci gaban ɗan adam, wannan gwamnati ta mai da himma da ƙwazo don ganin cewa an inganta rayuwar al'umma a jihar Zamfara. Bisa wannan na ziyarci wannan ofis in ga yanayin aiki da kuma irin matsalolin da kuke fuskanta, domin mu ga ta ina ne za mu shigo mu taimaka domin ganin an inganta ci gaban rayuwar ɗan adam a jihar Zamfara.
A gabatar da cikakken sunanka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Nura Suraji Gusau, kuma ni ne special advisor na gwamna on human capital development.
Mai girma Honorable, kai tsaye ga ka a ofishin kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta reshen jihar Zamfara. Me makasudin zuwanka a wannan ofishi?
So alhamdulillahi, ina godiya ga Allah maɗaukacin sarki da ya bani iko na ziyarci wannan ofis na human rights na jihar Zamfara domin mu sada zumunci, mu kuma jinjina muku bisa namijin ƙoƙarin da kuke wajen daidaita al'amurra a tsakanin al'umma. Haƙiƙa muna samun rahotanni da dama akan irin gudunmuwa da kuma jajircewar da kun kai wajen sasantawa da kuma nemo haƙƙin wanda aka zalunta a wannan association naku. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce. A matsayina na mai ba gwamna shawara akan bunƙasa ci gaban rayuwar ɗan adam, kusan aikin ofishinku akwai inda ya haɗu da aikin ofishi nawa. Domin duk wani abu da zai kawo ci gaban ɗan adam, wannan gwamnati ta mai da himma da ƙwazo don ganin cewa an inganta rayuwar al'umma a jihar Zamfara. Bisa wannan na ziyarci wannan ofis in ga yanayin aiki da kuma irin matsalolin da kuke fuskanta, domin mu ga ta ina ne za mu shigo mu taimaka domin ganin an inganta ci gaban rayuwar ɗan adam a jihar Zamfara. Wannan shine musabbabin wannan ziyara a wannan ofis naku. Kamar yadda kuka sani cewa ita wannan gwamnati, gwamnati ce wadda take ƙoƙarin tabbatar da adalci tsakanin shugabanni da kuma waɗanda ake shugabanta. Ko ban gayi ba, kuna gani a zahiri irin adalcin mai girma gwamna da kuma irin abubuwan da ya fito da su domin ci gaban rayuwar al'umma a jihar Zamfara. Muna jinjina muku, muna kuma gode muku, domin mafi yawa yanzu mutane sun fi son su kawo koke a wannan hukuma da su je a wasu hukumomi na shari'a, domin tabbatar da adalci da kuma tsayin daka da wannan association ke yi na ganin cewa an ƙwato haƙƙi ga wanda aka zalunta domin ci gaban rayuwar al'umma. Muna godiya ƙwarai bisa jajircewa ku a cikin wannan jiha, kuma muna kira gare ku da ku ci gaba da ayyukan da kuke yi na ganin cewa an samu adalci tsakanin al'umma a cikin wannan jiha. Muna fata Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya ba ku ikon ci gaba da jajircewa akan wannan aiki da kuke yi, don aiki ne na Allah wanda ba biyan ku ake yi ba. In kun fito wurin nan kisa-kisai kukan ku ba ku san irin kisa-kisan da kuke da su ba. Duk wani wanda ke da ƙorafi, komi zaman shi talaka bai da komi, zai kawo kukan shi nan, kuma za a saurare shi, kuma za a bi mishi haƙƙin abin da ya kawo koke gare shi. So muna ƙara jinjina muku da cewa Allah madaukacin sarki ya shige muku gaba, kuma Allah ya ƙarfafa muku, kuma Allah ya ba mu ikon sanya hannunmu a cikin wannan ayyuka na alkhairi domin ci gaban al'umma da kuma jihar Zamfara baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Gabatar da cikakken sunan.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da ɗan Sula Master yau.
Kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
Ga wannan ziyara da Honorable SA mai bawa gwamna shawara ya kawo a wannan ofis naku. Ya kuka tare shi, kuma wani farin ciki za ka nuna wa mai kallo da saurare da zuwan wannan SA na gwamna?
To, na farko dai ina ma mai girma SA da ya kawo ziyara ta wannan ofis ta bazata barka da zuwa, kuma ina mashi fata alheri da zuwa na wannan ofis. Kuma gaskiya mun ji daɗi ƙwarai da gaske, kasancewar a ce akwai wani wakilin gwamnati, wannan gwamnati mai albarka ta PDP a jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Dr. Dauda Lawal Dare, wanda zai rajike da kai ne, ƙashin kai ne, ba wanda ya kira shi, irin cincirundo da ya ga talaka na yi a wannan ofis, ya zo ya ga me muke yi, kuma ya ga wani irin gudunmuwa ake buƙata ya bayar. Allah ya saka mashi da alheri. Kuma haka ya kamata mutanen kirki, 'yan siyasa wanda ka tu'ammali saboda jama'a, wanda jama'a suka zaɓa don su kula da su, su masu aiki, haka ya kamata su kasance a jihar Zamfara, cewa duk inda sun haga ana wasu abubuwa, mutane na tururuwa, su je su bincika su ga me aka yi. Muna godiya, Allah ya saka mashi da alheri. Na biyu, ita wannan gwamnati ba abin da za mu cewa sai dai mu ce mata mun gode, kasancewa tun da muka aiki Zamfara, tun da gwamnatin Abdulaziz Yari har zuwa wannan gwamnatin ta Matawallen Maradun Bardan ƙasa Hausa wadda ta shuɗe, kama yanzu babu wani mutumin da ya taɓa zuwa ɗan siyasa dai a wannan ofis, kai koma mai kuɗi wanda ba ɗan siyasa ba, ya zo gani muke wannan ofis, don ana da masaniya kan abin da muke a jihar Zamfara. Don duk abin da aka yi ya zama mutum 20 na iya zuwa ga wurin nan, dole kunnuwan mutane ya koma wajen a gane me muke yi. A zo a ba mu shawara, ko a taimake mu, ko a ba mu wani gudunmuwa, ko a yi wani abu, babu. Amma cikin iya Allah, cikin wannan gwamnati, hawan mai girma gwamnan jihar Zamfara na farko kenan, ina gida ya kira ni zuwa Government House, har ofis ne, inda ya ba da gudunmuwa na gida sukutum a wata mata da kuma ɗaukar nauyin karatun yaranta da kuma sauran abincinta har ya sauka mulki. Da ƙananan abubuwa da manya suna na yana yi ta ƙarƙashin ofisinmu, da taimaka mutane da kashe husuma da an san ƙorafe-ƙorafen talakawa a ƙarƙashin wannan ofis. Mai girma gwamnan jihar Zamfara yana yi gwargwadon iko ne. Kuma yau gashi SA ne ya zo ofis ɗin mu takanas don ya ga me muke ma al'umma, wani gudunmawa muke buƙata. Wannan ba ƙaramin magana ba ce. Da kuma ci gaban da jihar Zamfara ta samu, irin aikace-aikacen da aka yi ma al'umma cikin shekarar ga ɗai da wani abu. Ina tabbata muku, duk ɗan Gusau wanda ya shekara ɗai ba Gusau ba, wallahi wata shi in ya zo ba zai iya gane ina gidansu yake ba. Duk wanda a Gusau ya san haka. Irin ayyukan jihar Zamfara koko cikin garin Gusau da yake da jihar ma gabaki ɗaya ta canza. Duk wanda ya san wanda ya isko ta ƙazamar jiha. Kusan mun yi shekaru da samun state gare mu da kuma mulkin farar hula da muka yi ta yi, sai dai a ta washe shi kuɗinmu, wanda yake wannan abin da aka yi ta yi bai kai ga talaka. Wannan titin da aka yi da ayyukan alheri da aka yi shi ke kai ga talaka, a kuma buɗe garin da ya mace ya ƙara girma, mutane su samu abin yi, kama daga 'yan kabu-kabu, masu motocin ɗaukar kayan sufuri, abubuwa sun warware, gari ya samu canji. So bisa ga haka muna godiya da wannan karamci da mai girma ya zo a wannan ofis. Sai dai saƙo na talakawan jihar Zamfara har yau za mu ƙara damƙa shi ga mai girma ya zuwa gwamnan jihar Zamfara, shine ababen tallafi da ake ma al'umma muna so su riƙa kai ga hannun talakawa. Kasancewar rijiya na ba da ruwa, guga na hanawa. Irin akwai abubuwan da ake ba na more rayuwa, tallafi na watan azumi da sauran abubuwa na more rayuwa da aka yi don talaka. To gaskiya abubuwan lokaci ba su isa inda ake so su isa. Wannan saƙo ne in za a yi, muna kira a riƙa yin shi ya isa inda ya kamata a ce ya isa. Assalamu alaikum.